Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bidiyon mu na yau zan nuna mana wani muhimman setting ne guda bakwai a cikin Android phone wanda ya kamata ce duk wani mai Android phone ya kamata ya san wannan setting guda bakwai ɗin nan. To, ku biyo ni cikin wannan bidiyon, zan nuna muku yadda za ku saita shi ɗaya bayan ɗaya. To, bari mu je kan na farko. Yauwa, na farko mutum zai shigo, zai nemi setting a wayan shi. Ga setting, na shiga setting. To, sai mutum ya zo kan micro intelligence. Micro intelligence, duk wanda bai gani a cikin nashi, bai gani a ciki a waje kamar yadda yake a nan ba, sai search micro intelligence. Amma har yanzu ya ga bai fito ba, to sai rubuta gesture, wato gesture. Ya sa gesture zai fito masa, sai ya taɓa kai. To, daga mutum ya shigo ko zai taɓa kan micro intelligence haka. To, kun ga wannan setting na farko shine, ko kuwa wannan ku ne ke already down ko waya ma za mu yi bayani akan wanda aka shi wanda ya kamata ce ko mutum ya san shi. Na farko shine wannan tapping wake. Tapping wake shine wadda mutum zai double tap akan screen na wayan shi, wadda in sai kalla wasu sun tattaɓa wayan, sai kalla wayan su ya kunnu, ko kuma su ƙara tattaɓawa sau biyu sai ga ya ɗauke. To, sai ga wani yana mamakin cewa ya ake yin wannan abun ne, sai kalla wani da wayan haka yake zuwa, wani kuma sai ya kalla sai ya yi tunanin ko ya ake saitawa, ya rasa gane ake saita abun. To, nan waje diga ya kunna shikenan, zai zama to daga ka caccaka wayan kawai shikenan wayan zai ɗauke kuma zai ƙara ya kawo. To, sai setting na biyu. Setting na biyu kuma shine har ilo yanzu mutum ba za mu fita wajen ba, sai zai zo akan music gesture. Music gesture shine wanda control ne wanda na music wanda zaka na abun nan da yatsanka kamar hakan ka kunna shi. Ok, baya nuna yadda za a yi. So amma daga ka kunna shi shine da yatsanka zaka na controlling ɗin waƙa, ka canza waƙa, wato kamar zaka yi haka, kamar zaka slide ɗin yatsotsinka kuma ka yi sama da shi, kuma ka yi abun da shi da waƙa da yatsotsin hannunka dai zaka na controlling ɗin waƙa, ka canza ko kuma ka mayar baya. Sai kuma setting na uku. Setting na uku shine flip, shine wannan flip mode. Flip mode ɗin nan, especially idan mutum kamar kana masallaci, zaka ji daɗin wannan setting ɗin, ko kuma kana wani waje da ba ka so kira ya shigo ma kamar haka, ko irin makaranta, a kana wani waje, ko kuma musamman ce a masallaci, da zaran an kira ka kawai kana juya wayan, kana kifa wayan kawai shikenan wayan zai shiru, ba zai yi ringing ba. Kawai zaka kira yana yi, amma kuma zai zamanto kaman, wato yawanci idan an kira mu kawai sai kallon mutum yana nema ya yi canceling ɗin kiran, ko kuma ya nema power button, ya nema ko power button ko kuma volume button ya danna din saboda ya yi muting ɗin wannan kiran. To, da zaran kawai ka shigo kawai sai ka taɓa kan, sai ka zo kunna kan wannan setting na flip mode ɗin nan. Kuma ba gani ba, ɗaya bayan ɗaya kana searching ɗin su flip mode duka zai na fito ma, amma ba ga wajen naka yadda na ya nuna ba. To, sai kuma setting na huɗu. A setting na huɗu shine wannan take screenshot with three fingers. Wato wani sai kalla abu mamaki, sai ga wasu daga sun ja yatsotsin su guda uku akan fiskan wani, sai kalla ya musu screenshot kamar haka. Ko da yake ina kan screen record ne, so ba zai yi ba. So amma shine wadda da zarar mutum kaga kawai mutum ya zo kawai ya ɗan ja yatsotsinsa guda uku a fiskan wani, sai kalla ya screenshot. To, sai kuma sai mutum zai kunna kenan, ya kunna shi kenan, ya ja yatsotsin shi guda uku a fiskan screen ɗin shi kenan, automatically zai mai screenshot. Sai kuma setting na huɗu ne, ko zan ce na biyar ne ko huɗu ne da huɗu, huɗu dai yanzu. Aga tapping awake na ɗaya, music gesture na biyu, flip mode na uku, take screenshot with three fingers na huɗu. So za mu je kan na biyar. Na biyar shine cover silence. Cover silence nan shine kamar mutum an kira ka, shine sometimes zaka jin kana kira a wani wayan, sai kalla daga zaran ka ɗora hannunka a saman wayan shikenan sai ka ji wayan ya ɗan ko wayan ana kiran, ko kuma kana chatting a WhatsApp, shikenan daga ka taɓa kana kan jin voice ɗin mutum, shikenan daga da hannunka ya ɗan kifa wayan kawai sai ka ji yana magana a hankali, ko kuma an kira ka sai ka jin ka hai haka. In kana cikin magana da mutum ko yana cikin abun da sai ka daga ka sa hannunka haka sai ka ji kawai Ya koma shi yana maganan a hankali a ciki ciki, wato kamar baka sa shi a speaker ba. To shikenan, shine ka zo nan wajen, shine cover silence da ka kunna, shikenan zai zamanto ko kana wasu ko kuma irin wani na wasu baya so irin kamar wayan ya dan taɓa jiki, sai kalla setting, sai kalla voice da yake ji, sai kalla voice din yayi shiru. To sai ka zo kashe wajen, amma a kunne kin kuma kana so kunna ne, sai ka zo ka kunna shi. To sai kuma setting na biyar ne ko shida ne zan ce, ina ji shida ne ko, to ko kuma in ce dai second to the last day. To shine wannan setting ɗin nan na answer call with gesture. Wato answer call with gesture shine wanda za ka an kira ko ka daga yatsanka guda biyu sai ka amsa kiran, ka daga su duka biyar ka nuna a wayan, shi kenan wayan automatically zai yankar da wannan kiran kamar haka. Bari ku gani, za su nuna mana. Ok, ba su ma nuna ba. Yau wato kun gani, gashi yanzu za kun gani. Yauwa, kun gani, call answering gesture suka ce na buƙatar 20 cm above the front camera, ya zama to a fiskan camera ya zama to 20 distance tsakanin hannunka da wayan zama to 20 cm. Ko shi kan nuna yatsa biyu zai amsa call din, ko kuma ka nuna yatsanka guda biyar a kyamaran ka na selfie kenan, shi nake da front camera. To shikenan, da ka nuna masa yatsan guda biyar kuma zai canceling din wannan kiran automatically. To sai mu je kan setting na abun nan, ina ji na ƙarshe. To setting na ƙarshe shine mutum kawai zai zo cikin wayan shi rubuta, saboda wani wayan ka shiga filin setting ɗin daban-daban yake so, amma mutum sai zai sa screen pinning ko kuma screen pin. Bari in sa wanda zai fi samun sauƙi. Na sa pin ɗin nan zai fito screen pinning. Daga mutum ya sa screen pinning zai ga ya fito. An bari sa wannan bari kun jira, kun gani ya fito. To gashi ne wani screen pinning ɗin ake da buƙata. Sai mutum ya taɓa screen pinning. Ko da yake bai kamata ya zo da mutum cikin, ko da ce ya shigo da kai nan, ko kuma ya zo ka shiga ko da cikin nan screen pinning, gashi na cikin na shiga cikin security. A san wani, amma wani wayan dai baya nuna cikin security. To da ka shigo cikin security shi kenan, ka taɓa kan screen pinning haka. In ka taɓa kan screen pin ko kuma ka yi searching ɗin shi, to shi kenan zai nuna ma on ko kuma off. To yanzu haka nan hakan suka ce ma when this setting is turned on, you can use screen pinning to keep the current screen in view until you unpin. Ka ce to use screen pinning: 1. Make sure screen pinning is turned on. 2. Open overview. 3. Tap the app icon button at the top of the screen, then tap pin. Ok, so suna nufin yanzu ka kunna shi wannan zai taimake ka wajen kawai kana so ka, kamar yanzu ina cikin setting ina bana so, ko kuma na shiga ma wani aboki na filin wani setting bana so ya kare shiga jin bincike cikin waya, shi kenan zan sa screen pin din. Daga na sa shi hakan nan ba zai taɓa iya fita wajen nan ba, zai iya fita. Kuma yadda za ka yi ka fitar ma daban ne, don za ka haɗa home button. Home button shine kamar wato wannan na tsakiya wajen nan. To mutum sai ya haɗa da kuma filin kashewa kafin zai tambaye shi pin. To yanzu kamar hakan ka kunna, kaga na sa ask for pin before unpinning, wato na ya tambaye ni pin kafin ya zamanto an cire pin ɗin, ya zamanto unpin kenan, ya zamanto mutum zai iya fita. To wannan shine setting na ƙarshe. Da fatan wannan bidiyon ya burge ku. In wannan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗa wani bidiyon.
Dakata, dakata, dakata. A yadda muka yi bayani, ba ko ba ne da zai fahimci yadda zai sa wayan a cikin pin, yadda zai sa screen pinning. So bari in gwada muku yadda mutum zai sa screen pinning, saboda yadda na yi bayani ba kowa ba ne zai gane da wuri. So amma bari in gwada muku yadda ake yi. Da na ma manta, sai daga baya na zo na tuna. So mutum ya kure jin kalla yadda za a sa. To yadda mutum zai sa a pin yanzu haka nan, kamar wannan cikin setting nan, in yi haka yadda zai kawo minimize kenan. Don yayi minimize kamar haka kawai shikenan. Kun ga nan wajen nan shi ne ake so mutum ya taɓa. Kun ga nan already yana kan lock. To za ka buɗe shi kamar haka, ga ya buɗu. Ga duba kwaɗin, kun ga ya buɗu. Ka taɓa ka ga ya kullu, taɓa ka buɗe. To haka ga kulle shi hakan nan, mutum ba zai taɓa iya fita ba. Yawwa, shine abin da ake nufi da screen pinning. Sannan kuma yadda ake seta shi shine daga zarar mutum ya yi minimize, wani za a ga minimize nasa ta hannun hagu ne a nan wajen, wani kuma za a kalla da sun matse nan wajen, wasu kuma za a kalla da sun kamar irin na kun ga na ba back button, kawai ina using slide ne. To so ne haka, kun ga shine minimize ɗina ne haka. To shikenan, sai zo ka taɓa kan abu kamar haka. Kun ga wannan abu ɗaya ke, to sai in taɓa kamar haka. To shikenan, zai automatically zai abun nan, zai zamanto mutum ba zai iya fitar daga cikin wannan wajen nan ba. Ko ka shiga mai ko jin hoto, na kallon hoto ce, sai ya fita ya je kallo wani abu, kuma ka ba shi karanta wani sako, shikenan ya je na ma wayansu bincike a cikin wayoyinka. To haka za ka yi, sai ka mika mai wayan.